Ba zan ce ba adalci ba gaba ɗaya, sai in ce girman maudu'in ya wuce yadda aka yi masa. Ga wani zaman da aka yi kan fassarar kalma ne kawai, amma maudu'an waɗanda su ne haɗarin da ni nake ta ƙoƙarin musulmi su gane. Ba a cewa ne ba zan ni ai ba maganar ba in rashin gaskiya ta bayyana tuba nake magana. Maganar da nake dai shi ne cewa wani malami, ai abin da ya kawo kalmar da nai, wani malami ne ya ce in ka ce maɓallin annabi ya datti a kashe ka. To da haka yana ban shawara in tuba. Sai na ce a shirye nake in tuba, amma matsalar ba ku tabbatar da laifi. Yanzu ni hadisan da na kawo suke annabi misali wal iyazu billah ya buga kan arfi shi. Kuma wanda ya rubuta magana kuna ce mai radiyallahu anhu, wanda kuma ya ce maɓallinsa ya datti a kashe shi. Amma wanda ya ce yana wari aka rufe shi a ce mai radiyallahu. Sannan maganganu kazamai, tsiraici, shafa mutane. A ba wani ba da kai abin da muka ni dai na ba su shawara a ɗau topic ɗaya bayan ɗaya. A girmama Allah, a girmama manzon Allah, a girmama mawdu'an nan. A ɗau topic ɗaya bayan ɗaya, inda gaskiya ta bayyana ai aiki da ita. Amma yanzu a zo a ce kawai magana gurin gunduma da aka yi ta.